Wato tun da aka yi maganar sulhun nan, na dinga bibiyar wayanda suke da ilimi akan harkar tsaro, wayanda suke sharhi, wayanda sun ɗauki shekaru suna tsayi, irin su Dr. Something, Dr. Getso, irin su Barista Bulama Bukarti, irin su Mr. Tunde Oloni. Duka na bibi shafukansu ina saurare da suke magana akan sulhu. Amma duka analysis ɗin da na samu, malam, guda hudun ga da nake da ni lissahu, duka suna ganin cewa wai wannan sulhun ba zai yi nasara ba, kuma suna kallon sulhun kawai a matsayin shan shayi, zaman shan shayi da kuma ɓata mutane lokaci. Suna ganin wannan sulhun ba zai je ko ina ba, kuma ba zai kawo mahitar da ake buƙata ba. Malam, wani ƙarin bayani za ka yi muna, mu da muke sauraron ka? Na gode.
To, duk waɗannan analyst sun daɗe suna ta waɗannan bayanai dama tuntuni cewa ba za a iya yin kaza ba sai an yi kaza da kaza da kaza. Wato ka gane akwai abin da aka san cewa shine due process. Sannan kuma akwai abin da za ka nema na emergency domin ka zauna lafiya. Dukkan abin da za su faɗa a talabishin da gidajen jaridu da ko'ina bai kai nasarar abin da zai ce yau waɗanda aka kama aka tsare su an iya sakin su ba. So idan ba za ka iya auna wannan abin a wannan harshen guda biyu ba, zai zamanto wancan labarin da shi da labarai duka ɗaya ne, babu action. Ka je ka yi criticizing gwamnati, gwamnati ba ta improving ba. Ka yi criticizing military, ba su improving ba. Yau a jihohin nan lieutenant da shi da team ɗin shi da komi guda nawa aka bindige aka harbe su? So idan misali kullum kana da buƙatar cewa sai ka bi wani abu wanda ake so a bi due process, to ita kanta gwamnatin abin da ka share fage da shi shine primary responsibility ɗinta shine ta tsare mutane da su da dukiyoyinsu. To sai muka samu kanmu cikin wannan halin, za mu ce ta tsare ko za mu ce bata tsare ba? Sannan idan haka ta faru, maimakon mu mu zanna mu yi shiru muna sake yin bayanin da baya aiki, ka gane cewa waɗancan maganganun ba sa aiki. Bai daidai da a ce yau ka faɗi magana ko an samu wani wanda zai amfani da ilimin shi ko dabarar shi ba, mutum 100 yana hannun ɓarayi ya sake su. Wannan ba ƙaramin achievement ba ne ba. To in dai duk wancan bayanin da zaka ba da cewa sai ka yi amfani da essay da ka karanta a makaranta cewa shine za a biyo a yi due process ya ƙi yin aiki. Saboda haka menene ya rage mutane su yi, jama'a? A yi haƙuri mu kalli wannan kuma mu ba kanmu shawara cewa idan Allah ya sa sanadiyar wannan abin an samu zaman lafiya, falillahi alhamdu. In kuma an samu wani irin dama da hukuma za ta iya yin wani abu, ai mu abin da muke buƙata duk hanyar da za a bi a ce an zauna lafiya din muna son ta. Amma waccan da suke ta magana a gidajen talabijin da rediyo, kamar yadda ka lissafa sunayensu, babu har yanzu babu ɗaya daga cikin wannan magana da ta yi tasiri ko ta yi nasara a Najeriya. Malam MD, ko ka fahimce ni?
Na fahimce ka, ranka ya daɗe. Ai da
Na farko dai, maganar sulhu gaskiya yana da kyau a nawa ra'ayi. Dalili na guda uku ne. Dalili na farko shine shi wannan da ake cewa ko kwanan nan na ga rundunar sojoji ta ce tana neman su ruwa a jallo, ana ganin shi fa har yanzu. Yana nan ƙauyen abin nan Shinkafi, a lokacin ɗin Shinkafi ya kai ƙauyen garin Kware kenan, yana gabas ga Shinkafi. Na'am, ni Allah ma ya taɓa haɗa ni ido da ido da Bello Turji, kuma lokacin yana da kakinsa na bindiga, ko yana da kakinsa kuma da bindigarsa. Kuma har yanzu in dai ka samu ɗan garin Kware a matsayin ka na kai na farar hula, za a iya ɗaukar ka da mashin a kai ka har inda Turji yake. Insha Allah kuma ba wata matsala, amma dai yana cikin tsaro sosai gaskiya. Na kaga an san inda yake kenan, an san garin su. Wannan shine na farko. Kaga ba wanda ake nema ne ba, kawai dai sulhun nan shine ya zama alheri saboda an san shi, iyaka dai ya dai ko lokacin shi ne bai ba ko dai ƙarshen ne dai bai zo ba. Na farko kenan. Na biyu, a matsala ta biyu shine a garin Kware lokacin da abin ya taso Bello Turji ya dame su, sun yi kwamiti suka haɗa 'yan sa kai. Da suka haɗa 'yan sa kai suka zo suka kwanta musu Turji. Da suka kwanta musu Turji suna hanya. A cikin su nan 'yan sa kan sun kasu layi layi sun kwakwanta.
Amma a cikinsu aka samu wani wanda ya kira su Bello Turji, ya faɗi daga ina aka kwakwanta musu har zuwa ƙarshe. A wannan lokacin sai da suka kashe kusan mutum 60 da wani abu cikin 'yan sa kai ɗin. Wannan matsala ce ta biyu, wanda ita ce babban matsalar da za ka ga idan ba sulhun aka yi ba, to wallahi abubuwan sun shiga har cikin garuruwa, wanda daga garuruwa ne ake zuwa ƙauye, daga ƙauye kamun ka zo an samu labari, wanda shi ne zai iya sa ka ga sai a ɗan samu matsaloli da yawa. Wanda sanin wallahi mugu sai Allah, Allah ɗaya san wane ne mugu a majority waɗanda a cikin gari. Na wannan ita ce matsala ta biyu. To matsala ta uku kuma, akwai inda aka samu aka yi sulhu yanzu, kamar garin Mai Goge, wanda yana ƙaramar hukumar, ina ga abu to damanci, amma dai Mai Goge yanzu suna noma lahiya lau, wanda shekarar da ta wuce ba su yi noma ba ko kaɗan. Wanda wannan kuma abu ne wanda yake an samu maslaha kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin ma'auni. Kuma a ƙa'ida yanzu ko a Kaduna an yi sulhu, kuma sulhun ya yi amfani, ana ɗan samun raguwar abubuwa, wanda ko raguwa aka samu dai ai an ɗan samu sauƙi, ya fi a ce an tafi da abun haka kara zube, ba a san ina aka dosa ba.
Idan ka karkato jihar Zamfara, akwai magana da ɗan uwa Bahaushe wanda ya ja hankalina. Shi fa mutum da ya faɗa cikin ruwa yana ganin mutuwa ƙarara, in ka miƙa masa takobi duk kaifinta zai kama, a zatonsa za ka fidda shi. Idan yanzu ɗan North West ya ce maka yana son sulhu, mu misali da ba ma North West, mun san dai North West duka 'yan uwanmu ne, amma mai ɗaki shi san inda ke masa yoyo. Na farko, gwamnati bata ba su wannan kariya na dukiya da kuma rayukansu ba. Kullum ana salwantar da al'umma. Fulanin daji su kashe wanda suke so, su yi abin da suke so, su taho gari su watsa gari, gobe su dawo. Sun hana noma, sun hana kiwo, sun hana kasuwanci, komai sun hana. Gwamnati kuma maimakon ga jami'an tsaron a ba su oda, a samar da su kayayyakin aiki, a samar da enabling environment, kuma mutum in zai shiga filin daga ya san in ma ya mutu za a iya kula da bayan shi. Duka wannan motivation ɗin, I don't know, I stand to be corrected, babu shi. Akwai job satisfaction. Yaushe za ka ɗauko soja ko ɗan sanda wanda bai da job satisfaction, kai kawai ka ɗauke shi a mazaunin ka tura shi ya mutu, ko kuna ofis kuna zaune, kai tsammanin zai yi abin da ya dace? So abin da ya ja hankali na ɗin shine tambaya nake so in saukar shi. Idan wayannan bayin Allah da suke yankin nan, gwamnati bata zo ta yi abin da ya dace ba, jami'an tsaro ana ji ana gani suna cikin jihohin, babu yadda za su saboda ba su oda ba, me yake tsammanin talakan gun yayi? Shin shikenan sai ya tashi ya gudu ya bar ƙasar, ko kuma sai ya tashi ya ɗauki bindiga shi ma? In ya ɗau bindigan, ko kuma jami'an tsaro in kun gamu da shi ku harbe shi, ku ce shi ɗan ta'adda ne, ko ya ake so a yi? Bayin Allah nan suna buƙatan solution da gaggawa. So let me just conclude by saying, ni a nawa ra'ayi as ɗan North East, na fahimci mutanen North West da dama da muke ɗan live da su ko muke waya da su suna goyon bayan sulhun nan da yawansu, kuma su suka san abin da ke damunsu a wajen. Yanzu kai idan ka ce kar a yi ko ba ka yi wannan wajen, ka musu adalci? Su sun fi ka sanin me ake a wannan wajen. So sulhu alkhairi ne in an yi shi akan daidai da bin ƙa'idojin yin sulhu. Babban abun takaicin, sojoji ba su san inda Bello Turji yake ba, amma malamai were able to cross wannan wajen duk tsananinsa su je su gana da su, kuma a samu sauƙi a wasu wurare. So idan har malamai ko kuma wasu individual za su iya shiga negotiation su tsallaka duk wannan hatsarin su zauna, shin sojoji da su ko ɗazu na gani a jarida sojoji suna cewa wai ba su san location da Bello Turji yake ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Mu ba yara ba ne, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ya kamata sun sani. Su daina tura mana sojoji da 'yan sandanmu ana kashe mana su, su inganta rayuwarsu. Masu cewa kar a yi sulhu a garinka, kar a yi wannan, is okay, amma su mutanen da suke wannan yankin suka ce ma suna so a yi sulhu. To.
To ya tabbata gwamnati ta gaza, kuma gazawar ta yasa jami'an tsaro suka gaza. To ya kamata a dubi wannan maganar da shi Bahaushe ya yi, wane abu ne to yanzu ya kamata su yi? Za su zauna babu noma, babu zama a gida, babu kullum kuna guje-guje, ko kuma su ɗauki bindiga za su kai defense, ko kuma sojoji ku zo ku gansu ku buɗe musu wuta? Kun ga mutane ma wanda ba su riƙe bindiga ba daga sama an yi shelling nasu, bare kun ga misali Bahaushe ko Bafillace ya ɗauki bindiga zai tinkari 'yan ta'adda, ko ka gan shi, a shi ma shelling nasa za ku yi. So idan ba sa so a yi wannan, ina so da Allah kafin a sauka a gidan nan, kamar yadda Bahaushe ya buƙata, menene za a yi wa mutanen North West, ko menene ya kamata su yi a shawarance, tunda an ce ba a son sulhun nan a yi, kuma ba a ƙarar da yaƙin ba, ko ba fasa kashe mutane ba, menene ake so a yi guda ɗaya? Shine tambaya na. Kuma wannan abun ku kula da kyau, mutanen Zamfara, Katsina da sauransu suna buƙatan a yi sulhun nan saboda uƙubar da suke ciki. To an ce ba sulhu, na yadda ba sulhu. Menene solution to that problem? That's where the issue lies. So thank you very much for this opportunity. Na gode.
To, muna godiya eh sir, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Mu mun riga mun sani, kuma mun san cewa babu abin da ya kai darajar a ce gwamnati ta tashi haika ta kare jama'anta, ba abin da ya kai wannan. To amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wallahi na kwana ina tunanin yanda wasu mutane suka yi sacrificing ransu suka shiga inda ake wannan abin, suka je suka yi magana, wanda da daman mu ba za mu iya yin wannan ba. So mu goyi bayan wannan abin, mu auna shi a ma'auni, kuma mu yi addu'a cewa Allah ya sa hakan zai kawo mana solution. Kuma su gwamnoni da shugabanninmu da 'yan majalisa, gaskiya ne, dole ne a kira gare su fa da su tsaya su lura da matsalolin jama'a wanda ya shahi jama'a kai tsaye, su kuma kiyaye yin amfani da siyasa domin cimma wani buri. Yanzu yau ina da wata jarida da na karanta ɗazu a ofis da wani ɗan siyasa na jihohin da ake wannan abin yake maganar cewa wannan gwamnatin ba ta da niyya na wani abu na zaman lafiya ya faru a nan. Sai kuma na ɗauko wata jaridar da shi ne da san mutum ne ya taɓa yin magana ba a kai wata 4 ba, cewa gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta a bata goyon baya. To sai na gane cewa ya fita daga cikin wani tsari ne na siyasa ya koma wani, ya sa ya zo yi wannan magana. So kaga ma damar ana gwara hankalin mutane da ire-iren wannan abun, so akwai yaudara ta zahiri. Babu abin da mutane ke buƙata irin aje a zauna lafiya kuma a dawo da tattalin arziki, a ci gaba da hulɗa yanda ake yi da. Kowane irin magic za a yi applying a samu wannan, to shine nasara mafi inganci da za a iya yi. Duk wani strategy na tsaro, in dai har a shekara 13 baka iya applying ɗin shi ya ci nasara ba, I am sorry to say, wannan abin ƙarya ne. In dai strategy ba zai yi amfani ba tsawon shekaru 10, yanzu mutane sun shiga da maganar baki ta sa an saki mutanen da suka yi watanni a riƙe. Ai kaga ya kamata mu auna wannan abun a matsayin wani abu ne na ci gaba. Duk wanda ya gane cewa wannan abun ba ci gaba ba ne, wallahi baya son ƙasar nan ta zauna lafiya. Kuma babu yanda za a ce mu bar 'yan uwanmu da mutanenmu ana wahalar da su, ana sa mutum ya yi fasikanci, ya yi zina da gash. Ka kalli irin wannan bala'i malam, ya za ka auna shi? Kwanan nan aka zo aka gaya man wani an kama su, sai da suka gane genealogy, wannan sirikin wance ne, suka sa siriki ya yi fasikanci da waccan, duk haka aka yi ta yin wannan abin na rashin mutunci. To akwai bala'i wanda ya kai wannan a duniya?
Wallahi babu.
Wanda gara a ce yau mutum ya rasa ran shi da ya ga irin wannan ranar. To mutanen da duk suke cikin wannan yanayin, yau ka zo ka kawo masa hanyar da za su zanna lahiya, ba su da yanda za su yi da waɗancan mutanen. Kuma na gaya muku, gwamna da ya kashe miliyan 4,000, 4 billion naira, bindigar farauta ya saya ya ba da. Yaya bindigar farauta za ta yaƙi wanda yake da AA? Da Allah mu tsaya mu kalli wannan abun, ba za mu daina ba kuma ba za mu gaji ba. Ma damar magana ce wadda ta shahi abin da ya shahi zaman lafiya, wallahi muna ciki kuma ba za mu fasa ba.
Jama'a su yi haƙuri su kalli wannan abun a matsayin mu jarraba shi kuma mu auna, sannan mu ƙara ƙwarin gwiwa ga waɗanda suka je suka fara wannan magana.
A gurguje, abin da Prof ya faɗa, Prof yana wannan iya daga cikin jihohin da suke fuskantar wannan ƙalubale. Wanda yake zaune a wata jiha bai san abin da ke faruwa ba zai iya ba da ko tunaninsa ba zai iya zama daidai da wanda yake ganin abun a kullum ba. Ni dai abin da na sani a matsayina na musulmi shine babu abun da zai faru ba da sanin Allah ba, sannan kuma ba wanda ya san daidai sai Allah. Mutane su rinƙa duba wani achievement da aka yi, komi iya ƙiyayyar da za ka yi wa wannan mutane da suka shiga daji, ka ce an ba su kuɗi, ka ce an ba su mota, ka ce an yi komai, but yet sanadiyyar su an ceci rayukan mutum sama da 30, wanda mai yiwuwa wasu suna cikin mugun yanayi na rashin lafiya, babu kulawa, ga yunwa, ga suna tunkarar mutuwa, ko babu komai an ceci rayuwa aƙalla na sama da mutum 30. So a wannan ƙadiyya ta sulhu, kamar da na faɗi ɗazu, babu yadda za a yi, tunda kaga 'yan yankin nan kaf yawancin suna goyon baya, to ya kamata jama'a su gane cewa fa su suka ga abin da suka gani. Sannan mizani, duk wanda zai sa son rai ko kuma wani abu a ran shi, ba zai dubi yanayi on ground ba, ko kuma ya hau kan social media bai da stick na measuring abin da yake faɗa, tsakanin da Allah bai ma yi wa kansa adalci ba. Ni ba ɗan North West ba ne, amma mutanen North West da suka ce suna son sulhu sun fi mu sani, don haka babu laifi, su suka san matsalar nan. Iyakaci mu yi fatan alkhairi, wannan abun da ake yi a ƙarfafa musu. Mai yiwuwa don an yi sau ɗaya, sau biyu an yi failing, ba wai shi ya nuna cewa ba za a iya yi a yi nasara ba. So sai mu yi fatan nasara, tunda abun nan ba haramun ba ne. Allah bai haramta sulhu ba, Allah bai haramta ka yi duk yadda za ka yi mazauninka na musulmi domin ka taimaki ɗan uwanka musulmi ba. So tun da misali ba sa sauraron soja, ba sa sauraron ɗan sanda, amma kuma in ana magana da su sai a sa malamai a ciki, kuma su za su yi mentioning malamai. So kaga wayannan mutane sun take suna respecting ɗin malamai. So duk malamai sun je wannan wajen, bai kamata ya zo ana musu sharrin an ba su kuɗi, an ba su wasu. Duk yawanci duk gidajen nan in ka je haka zaka ji ana faɗa. To Allah ya sauwaƙa, amma gaskiya tsakanin da Allah a yi uzuri wa mutanen Northwest. Yawa, duk abin da suka ce za su yi ko kuma suka ɗauka, Doctor ina godiya, suka ɗauka a mazaunin mataki da suka ga ya dace, to mu iyakaci mu ce Ubangiji Allah ya sa ya zama an yi nasara, a samu maslaha, jinanen mutane ya daina zuba, masu noma su koma noma, masu kiwo su koma kiwo, masu kasuwanci su cigaba da kasuwanci. Amma na babu wani abun da wani zai fito a nan, musamman kai baka cikin wannan fitinar da ake, ba ka ganin ta, bai faru da ɗan uwanka ba, ka ce wai kai kar a yi sulhu. In sulhun nan alkhairi ne, Allah sani. To in alkhairi ne, Allah tabbatar mana da shi. Ni mizani abun da zan rufe shi kenan, na danka abun nan a hannun Ubangiji. Abun da yafi alkhairi akan wannan, Allah tabbatar mana da shi. Malamai kuma, dan Allah a rinƙa musu kyakkyawan zato, a daina yanke hukunci kan abubuwan da suke yi. Kar ka yanke hukunci kan abu kawai ka zo ka kafe mutum kai ta zagin shi, gaskiya kuskure ne. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma ba dabbobi ba ne. Kuma sannan mu mun yadda da cewa akwai 'yan ta'adda na social media, wanda su duk inda ake neman zaman lafiya suna nan suna ƙoƙarin su birkita zaman lafiyan nan. Mutanen nan dai su suke cikin wahalan nan. Duk mutumin da zai zo ya dinga kawo ƙalubale, Professor, akan wannan sulhun, in ka duba al'umma da yawa sun faɗa inda yake ma babu wannan ta'addancin, kuma bai san yanda yake ba. Ba yanda za a yi mutum yana riƙe RP da AK-49 da AK-47, a tara mutum 70 a sai bindiga harba ruga ko bindigan mafarauta, a ce shi zai yaƙi da mutanen nan. Ka gane, shekara 12, yallaɓai Professor, ana kashe al'umman nan.
Ƙananan sojojin nan da ake kashewa, muna faɗa muna maimaitawa, 'yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, abokananmu ne, waɗanda ake kasafta kuɗin a ba su su je su siyo kayan yaƙi ba sa zuwa wajen nan. Ƙannan namu dai ake kashewa da abokanan namu da iyayenmu. To babu yanda za a yi mutane masifa ta yanko musu shekara 12, yaron da aka haifa ma tun ba shi da yanzu yana ya shekarun balaga sun soma taho masa, kai ka ce wani abu da al'umma suke nema mafita, kawai ka fito ka ce wai kai baka yarda da shi ba, kana suka a kansa. In kuma yaƙin nan aka ce a yi, ba mu ganka a wajen yaƙin nan ba, ba mu da hujjan me kake taimakawa al'umma nan da suke cikin masifan nan. Ba mu ganka a garin nan ba. Mutanen da suka zo, ni na yadda duk mutumin da yake nema wa mutanen nan zaman lafiya, ya za a yi su dawo su ci gaba da rayuwarsu. In ma akwai wani abu a zukatansa wanda ba shi da kyau, Ubangiji ka ɗora shi a hanya mai kyau, ka dawo masa da hankalinsa. In ana ba shi wani abu ne dalilin ya hura wuta, Ubangiji ka gyara masa zuciyarsa ya hau kan turba mai kyau akan ya duba halin da al'umman nan suke ciki ya taimaka musu. Ko dalilin wannan abin da aka sa shi dan abin da zai samu, Ubangiji ka kawo al'umman nan maslaha.
Amin.
Ni addu'ar da nake kenan, Professor.
Eh, kuma Kaska, ka duba ka gani. Waɗansu suna ganin cewa ba za su iya yin siyasa ba su yi nasara har sai an ci gaba da wannan yaƙin ya riske su, sannan a yi kamfen da shi.
Gaskiya ne, Professor. Wallahi na yadda,
Akwai kuskure akan wannan.
Na yadda, Professor, da magana ka.
Yawwa, ya kamata a dubi abin da mutane suke ciki, a dubi irin yadda aka lalata aka wulaƙanta mutane.
Yanzu Professor, ga wata magana, sai kaga mutum ya zo yana soka sulhu, sulhu, sulhun nan. A Katsina kawai aka taɓa yin sulhu? Bari in baka ba a yi ba a Maiduguri? Ba a yi ba a Kano? Da aka yi sulhu da 'yan daba a Kano, an kirawo 'yan da suka sassara ne? Har yau ba a daba a Kano, amma akwai lokacin da aka yi sulhu, ai abin ya ragu. Wa ya fito social media ya soki sulhun da aka yi a Kano akan 'yan daba? Kawai mutum ne fa zai buɗe social media yana cin mutuncin mutane, yana zagin mutane, kawai zai zo ya ce ma babu sulhu, wai ana goyon bayan 'yan ta'adda. To kai yaushe ka guda 'yan ta'addan guda nawa ka je ka kamo? Shekara 14, guda nawa ka je ka kamo tunda baka tare da su? Kuma su Professor, barka ji wata magana. Wallahi tallahi ana yi mana wata ƙullalliya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Professor. Yanzu ka je akwai wata platform da suke buɗewa suke cewa babu Allah. Gaba ɗayansu ba su da mutanen da suke mu'amala da su sai mutanen Najeriya, kuma kashi 80 cikin 100 ba 'yan Najeriya ba ne. 'Yan Ghana ne. Na rantse da Allah, Professor. Kuma a irin nasu ne a cikinsu muka samu mutanen da suke cewa Hausa zalla. A cikinsu ne muka samu mutanen da suke shigowa al'ummanmu na Najeriya, arewacin Najeriya, suke cewa babu Hausa Fulani. A cikinsu ne muka samu waɗanda suke kafa malamanmu da irinku da shugabanninmu suke zagi. Yanzu da bakinka ka ce abin nan ya ritsa da kai, ka gani ba ma sa gane yare tsakaninsu. Ba sa gane yaren juna.
Sosai kuwa. Sosai.
To, mutane suna nema su mai da mu ƙidahumai da jahilai. Wai in ba ma ra'ayin tafiyarka mun ce ba alkhairi ba ne, sai ka dinga bin mu da sharri. Yanzu ta'addancin nan tun baya Kano, yau kun lissafa akwai local government, local government sun shigo mana da ta'addancin nan. Kuma dama na faɗa wa mutane tun daɗe suna aika saƙon ta'addanci a zukatan mutanen arewacin Najeriya. Kawai dama a aika muku ne kafin a kawo muku makaman. To kaga yanzu ya shigo. Sun ce ka fitar da sarki a gidan sarauta, baka gaji sarauta ba. Kana ganin ƴan uwa biyu ne suke faɗa akan sarautar. Kano in ka shiga, wallahi sai in da'irar wannan wajen in ka je baka isa ka shiga ba, ma'aikata ne. Kana tafiya kana tararrabi. To kai talaka ba ka da dangin sarauta, ka kafe kana zagin masarauta ka ce sai an cire, ka kafa malamai ka zaga, ka kafa wata ƙabila, wata al'umma da Allah ya gina ka zaga, ka kafa kowa ka zaga. Sun sa wa matasa ƙabilanci da ƙiyayya. Kaga yanzu kawai makaman dama za su fito su raba wa mutane, sai su dinga bi suna kakkashewa. To mun faɗa.
Yanzu Kaska, mutanen ƙaramar hukumar Faskari, akwai hanya wadda ta tashi ta tafi Marabar Mai Gora, ta tafi har Kutemeshi, har ta tafi har tsohuwar Gwari, har birnin Gwari.
Wallahi da mutanen jihar Kano da mutanen jihar Jigawa nan suke zuwa su anshi gonaki su yi noma. Yanzu jiya da safe na kira wani ɗan wani ƙauye a nan, ya ce wallahi za su kwana su yini ma ba su ji motsin mashin ba. An daina, kuma agricultural area ne, production area ne.
To Professor, sulhun aka yi ko yaƙi aka yi aka samu zaman lafiyar?
To kaga abin da ya zo ya faru shine wancan sulhu na jihar Kaduna, duk masifa nan idan ka zo boda na jihar Katsina iyakacinta kenan. Amma da ka hau Kaduna State za ka je har Birnin Gwari. Amma da ka shigo Katsina State masifa tana nan. To abin da muke ganin yana da ban sha'awa shine in har can da suka yi zaman kusan shekara ɗaya yanzu ko wata 7 suna zanne lafiya, wannan abin bai ci gaba da yi ba. In aka sami irin shi a jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Katsina, ni ina ganin an samu ci gaba.
A'a, ai Professor, dan Allah ka ku gaji, ku ci gaba da gaya wa al'umma, ku taimaka wa al'umma, ku shiga gwamnati, ku kira masu hannu da shuni. Ni na san wasu suna amfani da wannan daman ne don siyasa, don saboda mun ga wasu a social media, Professor, sun fito suna neman kuɗi za su taimaka wa 'yan banga. Ka ji ana kashe mutane shekara 12, Professor. Wai ku fito social media ku ce kuna neman masu hali su taimaka muku, za ku ba wa 'yan banga. 'Yan bangar da aka sai makamai ma aka ba su, gwamnati tana biyan su. Ina mutanen da aka tsiyata, gonakinsu sun siyar, gidajensu sun siyar, ba sa kwana a gidajensu, akan titi suke kwana. Dan Allah dan Annabi, Professor, wannan ba neman kuɗi ba ne? Amma mutanen da suka zo suka ce za su taimaka wa al'umma a fito a samu maslaha, kun zo kuna kalubalanta su, kuna zagin su, wai ba su yi muku ba.
Daga cikin garin Gusau akwai hanya wadda take da tsawon kilomita 100 daidai, shine wadda ta je Magami ta je Ɗan Sadau. Wannan hanyar yau ba za ka je ka ga sa ko ka ga akuya ƙwaya ɗaya a waje ba. An kwashe ma mutanen nan su tas.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Garuruwa manya irin su Wanke, irin su garuruwa wanda sun kai girma suna da babban masallaci, za ka je ka samu babu kowa.
Ba sai ina zuwa, yi haƙuri, ba sai ka kai ta nesa ba. Shanu waɗanda suke cikin ƙauyenmu a da shekara, ina iya cewa ma zan ce kawai a ce 10 kawai, amma ta yi nisa, amma batta bakwai. Shanu wanda suke cikin garinmu, sa wanda ake amfani da su wajen huɗa, ba wai na Fulani ba. Wallahi akwai sa sama da Akwai sa sama da 300 wanda ke ciki.
Shanun huɗa kake so ka ce?
Amma yanzu wallahi akuya ma ba za ka samu.
To ka duba ka gani.
Alaikum assalam. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Prof, duka lokacin ku da kuka bayar domin wayar da kan al'umma, wannan gudunmawa da kuma kuka ba da, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi gabaki ɗaya. Na gode gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.